Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya bayyana cewa ɗaya daga cikin yara huɗu a Najeriya na fuskantar cin zarafi, yayin da ake cin zarafin yarinya mace ɗaya daga cikin guda uku ta hanyar da bata dace ba. Wannan na zuwa ne makonni 2 da gudanar da bikin yara ta duniya, wato Children's Day, wadda ake yi a kowace ranar 27 ga watan Mayun kowace shekara, domin tattaunawa kan ƙalubalen da yara ke fuskanta da kuma taimaka musu wajen magance matsalolin da ke damun su domin gobensu ta yi kyau. An samu alƙaluma ne daga wani nazari da bincike da ma'aikatar mata ta ƙasa da hukumar raya ƙasashe ta Amurka, wato USAID, da kuma UNICEF suka tattaro daga ƙarshen watan Disamba shekarar da ta gabata zuwa farkon shekarar da muke ciki ta 2024. Barista Gazali Datti Ahmad lauya ne mai zaman kansa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, ya bayyana cewa akwai dokar kare haƙƙin ƙananan yara wacce aka fi sani da Child Rights Act. Ita wannan dokar, wadda aka daɗe ana turka-turka a kanta domin tabbatar da ita a matsayin doka a jihar Kano da ke shiyar arewa maso yammacin Najeriya da sauran sassan ƙasar, wadda ya ce za ta taimaka wajen rage yawaitar ɓata ƙananan yara maza da mata. Lauyan ya ƙara da cewa idan har jihar Kano bata karɓi wannan doka ba, to akwai matuƙar cutuwa a tsakanin yaran, domin kuwa za a ci gaba da haike musu ba tare da hukunta masu aikata laifin yadda ya kamata ba. Inda ya ce dokar za ta kare yaran da kuma waɗanda suke kusa da su, kamar yayyensu, ƙannensu, iyayensu da kuma maƙwabtansu. Ya ce idan har aka karɓi dokar, to la shakka babu makawa za a samu sauƙi na ɓata yara da kuma garari da yaran suke yi a kan tituna, lungu da saƙo na unguwanni, ba zuwa makaranta balle sana'a. Lauyan ya ce duk da akwai wasu abubuwan da dokar ta tanada da ba su dace da al'adu da kuma addinin Islama ba, amma za a iya karɓa sai a yi mata kwaskwarima ta yadda za ta dace da al'ummar jihar. Ko a bara, gwamnonin Najeriya 36 sun nuna damuwa kan yawaitar cin zarafin ƙananan yara mata da maza. Inda UNICEF ta buƙaci gwamnatin Najeriya da ta ƙarfafa tsare-tsaren da take yi wajen kai rahoton cin zarafin, haɗi da hanzarta hukunta masu haikewa yara da kuma cin zarafinsu ta fuska daban-daban.